Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure Na wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Jirgin mu na sauka Najeriya, na shiga kiran lambar Daddy, amma bai ɗaga ba. Duk da tsawon shekarun da na kwashe ban dawo ƙasar ba, bai hana ni taron mai Napep ba don zuwa gidanmu. Ina fatan bas canja gida ba. Wani iri nake ji duk a jikina, ga wani sanyi da yake ratsa ni, har na fara karkarwa. Ƙwalla ce ta taru a idanuna. Tuna abin da ya faru da ni a rayuwata ya fara dawo min. Haidar na zuba wa idanu, ina tunanin a lokacin da na bar gidanmu yana cikin cikina, wanda ban san ma da zamansa a wajen ba, ban san Allah ya yi halittarsa a wajen ba. Sai dai kuma yanzu gashi a hannuna da shekara 6 kusan 7, da bakinsa da kafarsa yana magana, yana iya yi wa kansa komai. Hakika Allah mai girma ne kuma mai iko ne akan kowa da komai. Sai mai Napep ne ya ce, "Hajiya, mun iso." Dago da kaina na yi, Haidar ya ce, "Momi, kuka kika yi?" Girgiza kaina na yi na ce, "Hawayen sanyi ne suka zubo min." Sai yayi shiru. Daɗi na ji sosai da bai sake yi min wata tambayar ba. "Bawan Allah, gashi kuma ba ni da naira bare na baka, sai dai ga wannan ka canza ko?" Gyaɗa kai yayi, sai na miƙa masa kuɗin da yake hannuna, na ciro trolley ɗina, na kama hannun Haidar muka nufi cikin gida. Mai gadi ne ya taso ya fara bina da kallo ya ce, "Hajiya, lafiya? Daga ina?" Wani kallo na bishi da shi kafin na ce, "Yar gidan ce." Karɓar trolley ɗin yayi kafin muka nufi cikin gida. Da sallama muka shiga, babu kowa a falon, shiru, sai TV da ke aikin ƙara. Gidan na bi da kallo, duk rayuwar da na yi a ciki ta dawo min, amma sai na yi saurin cire tunanin daga raina don na riga da na bar komai a hannun mahaliccina. Wata mata ce ta fito daga kicin tana amsa sallamar mu da murmushi a fuskarta ta ce, "Bismillah, zauna mana, bara na kira su ko?" Na ce, "Daddy baya nan ne?" Girgiza min kai ta yi ta ce, "Ya tafi Nijar ayi." "Har da amaryarsa?" Juyowa ta yi ta kalle ni sai ta ce, "Ai ni ce amaryar." Da mamaki nake kallon ta nace, "Ke ce Anti Rabin dama?" Gyaɗa min kai ta yi da murmushinta na ce, "To ina su mama da Anti Iman? Bari na kira miki su, amma fa ni ban san ki ba." Ni ce Samha. Ta ce, "Allah sarki, sunan kaɗai na sani, ban taɓa ganin ki ba. Sanda zuwa, kin ji ya hanya?" "Lafiya ƙalau," na amsa mata kafin ta hau sama ta kira mama. Can sai ga ta ta fito. Haidar na ganin ta da gudu ya je zai rungume ta, sai ta ce, "Kai, menene haka?" Dariya yayi ya ce, "Mami Salma." Da mamaki nake kallon sa dan ganin bai manta ta ba. Maman ko magana bata sake yi masa ba, sai ya dawo kusa da ni ya zauna. Gaishe ta na yi, da ƙyar ta amsa ta ce min, "Ya su yaya?" Na bata amsa da suna lafiya. Daga haka ta tashi ta koma ɗakin ta. Ni ma hannun Haidar na kama muka hau sama. Ina zuwa daidai matattakalar nan na ji kamar an buga min wani abu a tsakiyar kaina. Na dafe wajen ina karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar na ƙarasa har ƙofar tsohon ɗaki na. Na tura ƙofar a hankali tare da yin sallama. Daga cikin ɗakin aka amsa. Mamaki fal raina ganin wata matashiyar budurwa zaune akan gadona. Da ƙyar na yi murmushin ƙarfin hali don har yanzu kaina bai dawo daidai ba. Na ce, "Yar uwa, ya kike?" Da murmushinta ta amsa min kafin ta ce, "Da alama dai wannan ɗakin ki ne ko? Ki yi haƙuri, ban sani ba. Bari na kwashe kayana sai na koma ɗakin Anti Rabi." Girgiza mata kai nai na ce, "Idan dai ba za ki takura ba, ki yi zaman ki tare da mu, babu wata damuwa. Tunda dai kin ga ai gadon zai ishe mu." Murmushi ta yi ta ce min, "Nagode sosai." Sai kuma ta zo ta karɓi trolley ɗin hannuna ta ƙarasa cikin ɗakin da shi. Zaunar da Haidar na yi a bakin gadon. Na shiga ban ɗaki don tun ɗazu nake jin fitsari. Ina fitowa na tarar da ita da Haidar suna hira, har ya sake ma ya zauna. Kasancewar bana sallah sai na ce, "Baki faɗa min sunanki ba." "Sunana Fatima ne, amma an fi kira na da Tima." Daidai nan Anti Rabi ta turo ɗakin da sallama, da mamaki ta ce, "Samha, dama nan ne ɗakin ki?" Gyaɗa kai na yi na amsa da eh, sai ta ce, "To Tima, kwaso kayanki sai ki koma wani ɗakin ko kuma ɗaki na." Girgiza kai ne na ce, "A'a anti, idan ba za ta takura ba kawai ta yi zamanta a nan ɗin, ai babu matsala." "To shikenan, mun gode sosai." Na amsa da babu komai. Sai na ji muryar Haidar na cewa, "Momi, yunwa nake ji fa." Ido na ɗago na kalle shi. Sai anti ta yi saurin cewa, "To babe, me kake son ka ci?" Da sauri ya ce, "Indomie." Sai ta yi dariya ta ce, "Ai indomie ba ta haɗa faɗa, bari a dafa maka ko? Yanzun nan zaka ci ka ƙoshi." Ta juya za ta tafi ya ce, "Mami, ni ma zan je." "To zo mu je," ta faɗa tana kama hannunsa. Suna fita na yi dariya na ce, "Allah ya shirye ka Haidar." Banɗaki na shiga don na yi wanka. Ina fitowa na tarar Tima tana gyara closet ɗin ɗakin. Murmushi na yi na ce, "Tima, ai da sai ki bari sai gobe ko?" Dan murmushi ta yi ta ce, "Babu komai anti." Dariya na yi na ce, "Kar ki maida ni tsohuwa mana, ki dinga ce min anti." Sai ta yi dariya. Mai na shafa na sanya kayana na ce, "Ina Anti Iman?" "Tana ɗakin ta, kila bacci take yi." Daidai nan Anti Rabi ta shigo da kwanon abinci ta ce, "Samha, Allah ya sa dai ke ma ba indomin zaki ci ba." "A'a anti, zan ci mana." Ajiye plate ɗin abincin ta yi, ni kuma na shiga cin abincin. Sai da na ƙare na kai plate ɗin kicin. Akan dining na ga Haidar na ce, "Kai, har yanzu baka gama cin abincin ba?" "Mommy, abincin mami Akwai daɗi sosai, ya faɗa yana ajiye cokalin da ke hannunsa. Kicin na kai kayan da ya gama cin abincin kafin na kama hannunsa. Daidai za mu haura step ɗin sai ga mama. Wani banzan kallo ta watsa min ta ce, "Ya aka yi kika zo mana da shege gida? Ai da sai ki bar wa yaya shi, ita ta ga za ta iya kulawa da shegenki." Sai na ji kwalla ta cika min ido, amma ban bari ta zubo ba. Na matsa mata hanya ta wuce, ni kuma na ja hannun Haidar muka nufi ɗaki. A ɗakin na tarar da Anti Iman suna hira da Tima. Saurin goge ido na nayi nace, "Anti Iman, ina wuni?" Duka cikin ɗari-ɗari na yi maganar. Ina tsoron cin mutuncin da za ta yi min. Sai dai kuma ga mamaki na tace, "Sam Hassan da zuwa." Wani irin mamaki ne ya rufe ni. Ina tuna irin abubuwan da ta yi min har na riƙa jin tsoron ko da haɗa ido ne da su. Ban tsinke da lamarinta ba. Sai da ta taso ta zo ta rungume Haidar a jikinta ta ce, "Shine yaron da kika haifa?" Gyaɗa mata kai na yi dan babu bakin magana. Ta ce, "Masha Allah, gashi kuma mai kama da ke, Allah ya raya mana shi." Ƙarasawa na yi jikin gado na zauna ina binta da kallon mamaki, kamar dai ba Iman ɗin da na sani ba, wannan duk ta canza. Ban taɓa tunanin irin tarbar da za ta yi min ba kenan. Sai na tsinkayo muryarta wacce ta dawo da ni daga nisan zangon da na yi. Tana tambayar Haidar sunansa. Faɗa mata yayi, sai kuma ta juyo ta ce, "Ku huta gajiya, zan dawo zuwa anjima." Tana faɗan haka ta bar ɗakin. Iman na shiga ɗakin ta ta zauna a bakin gado ta fashe da kuka. Kuka take yi babu mai rarrashin ta, kamar ranta zai fita daga jikinta. Tsabar yadda numfashinta ke yin sama da ƙasa. Ba komai take yi ba sai kukan nadama da dana sanin abin da ta aikata wa 'yar uwarta a cikin kuskure da turbar da mama ta ɗora su a kai, har ta aikata abin da ba zai taɓa wankuwa daga rayuwar Samha ba. Daidai nan Anti Rabi ta turo ƙofar ɗakin, ta tarar da ita a zaune ta raka uban tagumi, ga hawaye na fitowa daga idanuwanta suna sauka akan tafin hannunta. Bata san anti ta shigo ɗakin ba sai da ta rafka salati tana faɗin, "Subhanallah, Iman, me zan gani haka? Me yake faruwa da ke?" Zama ta yi a bakin gado tare da rungume Iman ɗin a jikinta, ta shiga babbuga bayanta sai da ta yi kukanta mai isar ta ce, "Iman, dan Allah kar ki kashe kanki a banza. Wai menene yake faruwa? Idan ba kya son auren nan Iman, ko yanzu dare bai yi ba za a iya fasa shi. Ki zauna babu dare babu rana kullum cikin kuka." Girgiza kai ta ce, "Anti, ba wannan ba ne matsalata." Da kallo ta bi Iman ta ce, "Menene matsalar ki, Iman?" Shiru ta yi, ta fara tunanin ta sanar da ita ne ko kuwa kar ta faɗa mata wannan kuskuren da ta aikata a cikin rayuwarta. "Dukkin bikin ɗaga min hankali kuma kin ki sanar da ni abin da yake damun ki. Kamar dai baki ɗauke ni yadda na ɗauke ki ba ko?" Jan majina Iman ta yi, zuciyarta na yi mata ƙuna dan babu shakka tana jin kyamar kanta a duk lokacin da ta tuna abin da ta yi wa Samha. Sai ta ce, "Anti, na aikata wani kuskure ne mai girma ga Samha, kuma ina jin babu daɗi a duk lokacin da na tuna, ban san yadda zan yi da rayuwata ba." Share mata kwalla ta yi ta ce, "Iman, mahaliccin mu mai yafiya ne a gare mu a duk lokacin da za mu yi masa laifi. Ina kyautata zaton babu wani irin laifi da zaki yi wa Samha da za ta yafe miki. Ina mai baki ƙwarin gwiwa wajen zuwa neman yafiyar ‘yar uwarki. Kar ki yi la'akari da ke ce babba, dan duk tuban da zaki yi Allah ba zai yafe miki haƙƙin Samha ba, sai dai idan ita ce ta yafe miki da kanta." Shiru anti ta yi ganin duk maganganunta suna ratsa Iman, ta ce, "Kuma ga dukkan alamu za ta yi sauƙin kai, ki nemi gafararta ko dan Allah ya gafarta miki laifinki a gare ta." Gyaɗa kai ta yi tana goge sauran hawayen da bayan hannunta. Hakika maganganun Anti Rabi ba ƙaramin ƙwarin gwiwa suka bata ba wajen ganin ta tunkari ‘yar uwarta da maganar, amma bata san da wacce fuska Samha za ta kalle ta ba bayan ta san gaskiyar abin da ta aikata mata. Sosai anti ta ci gaba da kwantar mata da hankali da nuna mata falalar neman yafiya, domin zama da haƙƙin wanda aka zalunta a kai babban jidali ne tun a duniya, bare kuma ka koma ga mahaliccinka da wannan laifin. Tashi ta yi ta bar ɗakin bayan ta tabbatar da Iman ɗin ta yi ƙudurin neman afuwar ƙanwar tata ko don ta samu salama a cikin ranta. Ita ma Iman ɗin bayan Anti Rabi ta bar ɗakin sai ta zauna ta fara tunanin hanyar da za ta bi don ganin ta bai wa Samha haƙuri ko don ta samu sauƙin zunubin da ta ɗaukar wa kanta a bisa son zuciya da rashin sanin ciwon kai. Tare da a zaune a wajen jigum kafin kiran Isa ya shigo wayarta. Bayan ta ɗauka sun gaisa ya ce, "Amaryata, na yi kewarki sosai, don Allah a bani izini na zo na ga matata ko da na mintuna 5 ne don na samu sauƙin raɗin da nake ji a ƙasan zuciyata." Murmushi ta yi mai sauti ta ce, "Yau kam soyayya ake ji kenan ko?" Shi ma murmushi yayi ya ce, "Ni dai a yi min alfarma." Kamar ba za ta amsa ba sai ta ce, "An amince ka zo, amma iya na minti 2." Dariya yayi ya ce, "Minti 2 fa? Kai matar, laifin me na yi haka?" Girgiza kai ta yi kamar yana gabanta ta ce, "To idan dai baka son minti 2 shi kenan ai. Allah ya huci zuciyar sarauniyar mata, zan yi minti 2 sai na tafi." Kashe kiran yayi. Dan murmushi Iman ta yi, dan a yanzu kam ta fara tursasawa kanta dole ta so Isa, dan ko babu komai ya riga da ya zama abokin rayuwarta. Wanka ta yi, ta saka wata doguwar riga ta atamfa, ta shafa mai kafin ta ɗauki mayafinta. Sai ta nufi ɗakin su Tima ta tura ƙofar tare da sallama. Ido biyu suka yi da Haidar.
Ya taso ya zo gare ta ya riƙe hannunta kafin ya ce, "Kin ga momi ta ki kira min daɗi na ko?" Jan hannunsa ta yi suka shiga cikin ɗakin ta ce, "Ka ga yanzu dare yayi, idan safiya ta yi momi za ta kira maka daɗin ka." Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Kin yi alƙawari?" Da kanta ta yi masa alamar eh ta yi alƙawari. Sai kuma ta ja hannunsa suka koma ɗakin ta, ta ɗauko mata chocolate ya ce, "Na gode." Dariya ta yi kafin ta ja shi suka nufi ɗakin Anti Rabi. Ni kuwa ina zaune kaina ke min wani irin ciwo, shi kuma ya addabi rayuwata akan sai na kira masa dadinsa. Sai na yi kamar bana jin sa, na shiga harkar gabana har Anti Iman ta shigo. Ina jin ɗari-ɗari a cikin raina gudun kar ta kyare shi, sai kuma na ga ta ja shi a jiki sosai. Hakika na ji daɗin hakan har ban san lokacin da wani murmushi ya subuce min ba. Na da ina son ganin ranar da zan samu kusanci da 'yan uwana da kuma mamana, amma bawa baya fidda rai daga rahamar Ubangiji. Ina ta fatan ganin wannan rana kafin na koma ga mahaliccina. Shigar Iman ɗakin Anti Rabi ta tarar da Tima da gudu Haidar ya faɗa kan cinyar Tima ya ce, "Anti kalli, tanti ne ta bani." Haidar kam akwai saurin sabo, shi ɗin ma kuma yaro ne mai saurin shiga rai. Sai ta yi murmushi ta ce, "To menene sunan tantin?" Girgiza kai yayi alamar bai sani ba. Ta yi murmushi ta ce, "Sunanta Anti Iman." Ido ya ɗaga ya kalli Iman, ita ma gyaɗa masa ta yi. Sai kuma anti ta ce, "Lallai su Iman, har kin gama kukan kin yi kwalliya?" Dariya ta yi ta ce, "Sauran cuta, yaushe kika ga ina kuka ne kuma? Aikin san bana gani ni kam." Sai Tima ta fashe da dariya ta ce, "To fa an taɓo gidan rina." Daidai nan wayar Iman ta yi ƙara, ta ɗaga bayan ta kashe ta kalli Haidar ta ce, "Na maida ka ɗakin mominka ko za ka zauna a wajen Anti Tima?" Cewa yayi zai zauna sai ta ce, "To bari na je na dawo." Ta fice zuwa parking space ɗin gidan don yi wa Isa iso. Amra ce zaune akan gadonta tana ta tunani, ta rasa abin da yake mata daɗi don har yanzu bata samu cikar burinta akan cikin da yake jikin Anti Rabu ba. Sai ta ja tsaki ta ce, "Aikin banza, ita ma mai kishiyar bata hana idon ta barci ba sai ni. Ni ma dai yanzu babu ruwana, bari na yi fama da kaina da gidan mijina kawai." Tana gama faɗin haka ta nufi kicin don ɗaura abincin dare. Washe gari tun ina idar da sallar asuba wayata ta fara ƙara. Tima da ke zaune a bakin gado don ita ma yanzu ta idar da sallah ta ɗauko za ta miƙo, ganin an rubuta sunan Maiman wanda da gangan Suhaim ya rubuta shi don ya ga reaction ɗin Farid. Addu'ar nake shafawa kafin na karɓi wayar. Murmushi ne ya subuce min wanda ban shirya ba. Na yi sallama na ce, "Tsakani da Allah baka san safiya ta yi ba a Najeriya?" Fashewa ya da dariya ya ce, "Wannan matsalar ki ce. Ina son na ji muryar ki ne." Dariya na yi na ce, "Suhaim kana ina ne?" Tuna hankalin Tima ya dawo kan hirar da nake yi. Ita kuwa baiwar Allah Tima jin an ambaci sunan Suhaim sai da gabanta ya faɗi. Ga kuma sunan da aka rubuta akan wayar. Sai ta fara wasu wasan ko dai Suhaim ɗin na da aure ne kuma Haidar ɗansa ne. Maganar da nake yi ce ta dawo da ita daga nisan tunanin da ta yi. Na ce, "Ni kam dai na san wannan magana akwai dalilin yinta." Dariya yayi ya ce, "Ga Dodo yana breakfast fa." Sai na yi dariya na ce, "Ina anti? Kira ta da wayar ki mana." "To ina Haidar?" Da sauri Farid ya ɗaga idansa ya kalli Suhaim dan shi sai yanzu ne da aka kira Haidar hankalinsa ya dawo kan Suhaim ɗin. Ni ma shiru na yi masa. Sai ya ce, "Zan fa kashe wayata idan ba za ki bashi ba." Dariyar mugunta ne na ce, "Bar na bashi." Na miƙe tsaye tare da miƙa wa Tima wayar. Tana karɓa ta yi sallama ya ce, "My wife." Ni kuwa sai na saka dariya na ƙwace wayata. "Haba amaryar Dodo, ki bani na ji muryar matata mana. Kashe kiran zai fi maka dai." Kit ya kashe wayar. Na yi murmushi na kalli Tima na ce, "Ke kam kin haɗu da aiki." Sai ta yi ɗan murmushi tana ƙasa da idanta da alamar kunya ta rufe ta. Nan wayar ta ta ɗauki ringin ta ɗaga suka shiga hirarsu. Ni kuwa ƙasa na sauka don haɗa musu breakfast, amma sai na tarar da Anti Rabi a kicin ɗin. Ta yi murmushi ta ce, "Maman Haidar, ki bari ki huta mana." Duk yanda na so na taya ta aikin amma ki ta yi. Haka na koma ɗaki na haye gado sai barci. Ko da na farka ƙarfe 10 ta yi, wanka na yi kafin na sauka ƙasa na ci abinci. Bayan sati ɗaya sai yau ne na tuna da wannan envelope ɗin da Farid ya bani, har na ɗauko ta don na buɗe sai ga Haidar. Jikina ya faɗa ya ce, "Mommy, zan je park." Hancinsa na ja na ce, "Mu je ka shirya sai mu tafi." Tashi yayi ya fara tsalle-tsalle. Na yi masa wanka na shirya shi muka nufi wani park. Zama na yi akan wasu fararen kujeru, shi ko ya shiga wasansa. Ina chat da yaya Farid a WhatsApp yana sanar min ya tafi office. Sai ga Haidar da wata mata tana riƙe da hannunsa da murmushi a fuskar ta ce, "Ke ce mamansa?" Gyaɗa mata kai ne na ce, "Eh ni ce." Sai ta faɗa murmushinta ta ce, "Tun ɗazu muke hira da shi, yaro ne mai wayo sosai.
Ni ma na mayar mata da martanin murmushinta, na ce na gode sosai. Kallon Haidar ta yi ta ce, ni zan tafi boy, sai yaushe kenan? Ki tambayi momi mana. Sai ta yi irin muryar yara ta ce, momi, sai yaushe zan sake ganin abokina? Dariya ta bani sosai, sai na dara na ce duk lokacin da kika shirya ƙofa a buɗe take. Da murna ta ce to bayan nambar ki. Faɗa mata na yi ta saka, nan ta yi min flashing na ga nambar nata, sai ta ce na saka maman Aliyu fa. Murmushi na yi mata na ce hakan ma yayi, ni kuma wani suna zan saka? Suna na Malika. Na yi saving da Malika kamar yadda ta faɗa. Nan muka yi sallama ta tafi. Nema jan hannun Haidar na yi muka bar wurin. Muna zuwa gida na yi sallah, kafin na shiga ɗakin mama na gaishe ta da ƙyar ta amsa kafin ta ce daga gidan uban wa kike? Kamar na amsa sai kuma na ga rashin muhimmancin yin hakan na ce mama park na kai Haidar. Tsaki ta ja ta ce shi ɗin ma kin koya masa gantalinki ko? To ki dai yi a hankali dan kar ki samu masa brother a cikin wannan yawon naki. Girgiza kai na yi, zuciyata na suya da ƙunar jin abin da ya fito daga bakin mama. Ganin abin yayi yawa ne na tashi na bar ɗakin. A bakin ƙofar ɗaki na na haɗu da Anti Rabi, ta ce har kun dawo daga shan iskar? Gyaɗa mata kai na yi ina ƙoƙarin haɗiye kuka na. Ta ce me yake faruwa da ke Samha? Da sauri na shiga cikin ɗakin dan tuni kukan ya kuɓuce min. Sai da na yi mai isa ta kafin na kira Anti Amina a waya muka sha hira, sai na samu sauƙin abin da nake ji a cikin raina. Washe gari Amra ta zo gidan, a falo ta haɗu da Haidar, gabanta ne ya ba da wani irin sauti. Zufa ta shiga keto mata ta ko'ina, ta rasa abin da yake mata daɗi. Da gudu take taka step ɗin zuwa ɗakin Iman. Ko da ta shiga ta tarar da Iman ɗin ta haɗa kayan wanki, ba tare ta yi sallama ba ta ce wane yaro ne a falo yake wasa? Kallon ta Iman ta yi ta ce sanda zuwa Anta Amra. Zama ta yi a bakin gado tana haki ta ce don Allah Iman, ba wannan tambayar na yi miki ba, wane yaron ne yake wasa a falo? Cikin halin koyin kula ta ce ɗan Samha ne. Ido ta zaro, tuni numfashinta ya fara shirin ɗaukewa na wucin gadi. Kokawa ta shiga yi da numfashinta domin kar ya bar gangar jikinta, amma abin ya ci tara har sai da Iman ta fahimci halin da take ciki, sai ta miƙo mata ruwa. Karɓar ruwan ta yi da ƙyar ta sha kafin ta sauke ajiyar zuciya. Idonta na zubar da ƙwallar azaba domin ba kaɗan ba ta shiga firgici, don ita kamannin Amir ta gani a fuskar yaron. Duk da kuwa ba sa wani kama sosai, yaron ya fi kama da Samha, amma idan dai ka san Amir to fa za ka fahimci yaron jininsa ne. Ita Samha yaushe ta dawo? Tana ɗakin ta, je ki tambaye ta mana. Iman ta bata amsa a daidai lokacin ta ci gaba da aikin gabanta. Tashi Amra ta yi ta bar ɗakin, ranta na yi mata ƙuna, ta shiga ɗakin mama, bata ko gaishe ta ba, ta zube a kan gadon tana mai ci gaba da sauke ajiyar zuciya. Da kallo mama take bin ta. Amra, lafiyar ki kuwa? Shiru ta yi kamar ba da ita take magana ba. Don hakika ta riga da ta san an haihu a ragaya, domin idan bata ɗauki mataki ba asirinta na gab da tonuwa. Sai da mama ta ce Amra, ke fa nake jira ko? Idanunta tuni sun yi jajar tsabar kaduwar da ta yi, ta ce mama, ke dai ki yi min addu'a kawai, amma ba zan iya sanar da ke abin da yake damuna a halin yanzu ba, amma daga baya zan sanar da ke damuwata. Gida kai mama ta yi cike da alhini, don a duniya babu abin da ya fi tayar mata da hankali kamar ta ga 'ya'yanta cikin damuwa. Ta ce to Amra, Allah ya yi miki damuwar nan. Da amin Amra ta amsa kafin ta sake komawa kan gadonta ta kwanta cike da zulumi da tunanin hanyar da za ta bi don ganin ta ƙara rufe ramin da ta haƙa mai ɗauke da sirrinta. Ita ko Malika tun lokacin ta isa gidanta take santi da tunanin Haidar sosai. Yaron ya shiga ranta har Haisam ya shigo gidan ya tarar da ita ya ce my heart, yau kam kamar kina cikin farin ciki ko? Sai lokacin da ta san ya shigo gidan, da sauri ta tashi ta rungume shi tana sakar masa kiss a kuma ta ce my love, sanda zuwa. Zama yayi ya ce zo ki faɗa min abin da ya saka ki farin ciki haka kafin na amsa miki sanda zuwan da kika yi min. Zama ta yi ita ma ta ce my love, wani yaro na haɗu da shi a park mai kyau da shiga rai, har wasa muka yi tare da shi, shine fa abin ya saka ni farin ciki. Murmushi yayi ya ce wannan yaron ya cancanci kyauta daga gare ni tunda har ya iya saka sarauniya ta a cikin farin ciki da annashuwa. Murmushi ta yi ita ma ta ce ni kam dai ina son ƙara ganinsa, a duk lokacin da kika ji sha'awar ganinsa ƙofa a buɗe take. Shiru ta yi jin maganar Haisam sak irin ta maman Haidar ɗin, sai kawai ta basar ta ce Allah da gaske? Kai kawai ya ɗaga mata alamar da gaske yake yi mata. Ka san kuwa maman shi ma haka ta ce min? Ido ya zaro ya ce da gaske? Kai ta gyaɗa masa. To shikenan, ashe ba za ki yi shakkar komai ba. Tashi ta yi ta fara taka rawar farin ciki a gabansa. Tun daga wannan lokacin alaka mai ƙarfi ta shiga tsakanin Malika da Samha, duk kuwa akan Haidar, kasancewar yaron akwai son zuwa wajen wasanni. Ita ma Malikar haka take. To a haka kusan kullum suna park dukkaninsu su uku. Idan muka je ni kam sai dai na zauna na yi ta kallon su ko kuma na dinga chat da Yaya Farid, domin a cikin wannan lokacin sosai wata irin shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu. Kusan kowane lokaci muna cikin hira da juna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.